Muna kasuwanci amma riban ajiye ta muke yi. Yanzu mun ɗauki riban mun sake buɗe wani shagon, mun zuba kaya amma ban fara sayarwa ba. Tambayar mu ita ce, zakkan bana har da kayan sabon shagon za mu yi lissafi? Na'am, zakkan in kuka tashi, yayin da kuka tashi fitar da zakka, idan kun riga kun sai kayan kafin hauli ya zo, kafin lokacin fitar da zakkarku, to idan kuka tashi lissafin zakka za ku yi lissafi da ƙimar waɗannan kayan, ba inda kuka saya ba, inda za ku sayar da su a kasuwa. Shine abin da yake ƙimar su a kasuwa, ma'ana inda ake sayar da su, ba a inda ku kuka saya ba. Idan kun saye su kowane kaya guda ɗaya akan ₦1,000, amma a kasuwa ana sayar da waɗannan kaya kowane ɗaya ₦1,500, to za ku ɗauka waɗannan kaya ƙimar su kenan 1,500, sai ku buga akan adadin kayan, sai zamanto shine kuɗin da za ku haɗa tare da nisabin, tare da kuɗaɗen ku na nisabi na asalin dukiya, tare da kuɗaɗen ku na asalin dukiyar ku, sai ku fitar musu da zakka. Domin idan da ba ku mayar da wannan ribar, kun mayar da ita ta zamanto kaya ba, da ai za ku sanya ta a cikin lissafin dukiyar da za ku fitar ma da zakka. Saboda haka juya ta da kuka yi ta zamanto cewar wato kaya ne na kasuwanci, wannan ba zai fitar da ita daga zakka ba. Domin urudu tijara a bisa magana ingantacciya shine kayan kasuwanci su ma ana fitar musu da zakka. Amma da wannan ribar maimakon a ce kun ku shigar da ita cikin sayan kaya, sai kuka raba, sai kuka yi amfani da wannan ribar, alal misali kuka sai tiket ɗin tafiya umra, kuka sai kuɗin da za ku yi guzuri da shi na tafiya umra, to wannan kun shigar da shi, kun yi amfani da shi akan amfanin kanku, ya zamanto ba rarar arziki bace, ba rarar dukiya bace. Wannan riba ba za ta shiga cikin zakka ba, domin kun mayar da ita zuwa ƙiniya, zuwa abin da kuke mallaka wanda ba kasuwanci kuke yi da shi ba. Wallahu ta'ala a'lam. Sai ɓangare na biyu na tambayar, farashin saya ko na sayarwa za mu yi amfani da shi in za a fitar da zakka? Na amsa wannan cewa farashin da za a sayar. Wallahu ta'ala a'lam. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi.